واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله محمد صلى الله وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعلنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. Bayan haka ƴan uwa, ina mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci, wannan rana yammaci, wanda za mu gabatar da wannan muhadara wanda aka sa wa suna da taken cewa falalan kwana 10 na farkon Zulhijja. Kuma shi ke mallakan komai, wanda ya halicci dukkan bayinsa muke, komai mallakan shi ne, shi ke jujjuya shi. Ya sanya cewa ya fifita wasu abubuwa akan wasu a rayuwa. A cikin mutane ya fifita annabawa, ko cikin annabawa kuma ya fifita wasu akan wasu, kamar yadda ya faɗa, tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Haka a cikin lokuta ko kuma a cikin wurare ya fifita al-masjid haram, Ka'aba, da kuma garin masallacin manzo Allah Madina da Baitul Maqdis, ya fifita su a wurare sallah a wurare a cikin fiye da sauran masallatai idan an yi, domin shi yake yin abin da ya so kuma yake yin yadda ya ga dama. Haka ya fifita watan Ramadan a cikin sauran watanni. So a cikin wannan fifitawan ce ta Allah subhanahu ta'ala ya fifita kwana 10 na farkon Zulhijja akan duka falala da alkhairi, ya fifita su akan duka kwanakin duniya. Ba wasu ranaku da Allah subhanahu ta'ala yake so yake fifitawa ya sanya su da muhimmanci a duniya gaba ɗaya sama da waɗannan kwanaki 10 da muke ciki. Sanin kowa ne cewa walillahi al-mathalul a'la, la ba a buga mashi misali, amma idan za a ce yanzu akwai wani shugaba da ya fifita wani wuri ko ya fifita wasu kwanaki akan mutane su gan shi, ko kuma ya gana da mutane a cikinsu, ina ganin kowa zai yi gogoriyo ya yi ƙoƙari wajen tabbatar da cewa ya shigar da buƙatun shi, ya samu ganawa da wannan shugaba a cikin waɗannan lokuta da shi shugaban ya zaɓa kuma ya fi so a gana da shi a ciki. So Allah subhanahu ta'ala a cikin Ƙur'ani ya nuna mana muhimmancin waɗannan kwanaki, har ya rantsuwa da su, ya ce wal fajr wa layalin ashr, ya rantse da ketowa alfijir da kuma ya yi rantsuwa da kwanaki 10 na Zulhijja. Haka Allah subhanahu ta'ala ya ce liyadhkurullah liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkurullaha fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Allah subhanahu ta'ala ya sanya aikin hajji da ya ce Annabi Ibrahim ya yi kuwa kowa ya zo aikin hajji, sai ce liyashhadu manafi'a lahum, domin su halarci abubuwan amfanuwa nasu na haɗuwar al'umma da sanin juna, da wa'annan sun zo daga wannan wuri kuma da amfanuwa ta lada. Wa yadhkurullaha, su ambaci Allah ala ma razaqahum, abin da Allah subhanahu ta'ala ya arzuta su na yanka bahimatul an'am ta hadiya. Kenan kwanaki ne ayyamun ma'lumat, sanannu ne a wajen mutane. Allah subhanahu ta'ala ya sanya su sanannu, kowa ya san su, ashru dhulhijja. Sannan yayi rantsuwa da su a cikin wal fajr wa layalin ashr. Allah subhanahu ta'ala mai girma ne, baya rantsuwa sai da abin da yake da girma. Wannan ya nuna cewa wa'annan kwanaki suna da fifiko da falala da girma fiye da sauran kwanaki na duniya.
Ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda Ibn Abbas ya ruwaito, hadisin Bukhari, cewa ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Ba wasu kwanaki wa ala yake son a yi aiki a cikin su irin wa'annan kwanaki na kwana 10 na Zulhijja. Qalu ya Rasulullahi wal jihadu fi sabilillah. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, ko kuwa wanda mun san cewa zarwatu sanamil Islam al-jihad, to kololuwan tozon a addinin musulunci da kai matuƙar shi shine jihadi. Ibada ce wadda take tana kai matuƙa kololuwa wajen girma da lada wajen Allah subhanahu ta'ala. Har Allah subhanahu ta'ala, manzo Allah subhanahu yake ce mana ba wani mutum da yake mutuwa yayi fatan cewa a dawo da shi duniya sai mai jihadi, sai wanda ya mutu shahidi fi sabilillah. Saboda abin da yake hada ina ma zai dawo a ƙara kashe shi fi sabilillah, ya ƙara dawo a kashe shi fi sabilillah, ya ƙara komawa a kashe shi fi sabilillah. Amma duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce mashi har jihadi ba zai kai ladar aikin alkhairi a cikin wa'annan kwanakin ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce na'am, har jihadi da aka yi a wajen wa'annan kwanaki to ba zai kai ladar wanda ya tsayu da kyakkyawan kyautata ayyuka a cikin wa'annan kwanaki 10 ba. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin Jabir wanda Imam Ahmad ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba wani aiki wanda Allah subhanahu ta'ala ya fi so wala a'zamu ajran. Afwan, hadisi Ibn Abbas, ma min amalin azka inda Allah wala a'zamu ajran min khairin ya'maluhu fi ashr al-adha. Ba wani aiki da yafi tsalkaka a wurin Allah la fiye da aikin mutum kuma Dhulhijja. Da haka shi yasa aka rawaito Sa'id ibn Jubair da ya rawaito wannan hadisin Ibn Abbas, idan ashrul awail sun zo na Dhulhijja yakan yi iya ƙoƙarin shi wajen ibada har ana ganin cewa zai rasa rayuwar shi saboda ibadan da yake yi a cikin wa'annan kwanaki. Haka hadisi ya tabbata manzon Allah sosai ya ce afdalu ayyamid dunya ayyamul ashr. Mafificin alkhairin kwanakin duniya gaba ɗaya su ne kwanakin 10 Zulhijja, su ne gaba ɗaya Allah subhanahu ta'ala ya fi so a cikin shekara gaba ɗaya ba tare da togacewa ba. Shi yasa malamai suke cewa wa'annan kwanaki 10 na masana ne, su kuma kwanaki 10 wato masana Allah subhanahu ta'ala wa'anda suka san Allah malamai su kaɗai suka san falalar wa'annan kwanaki. Amma ashru al-akhir min Ramadan kwanaki 10 ƙarshe gaba mai kula da su damuwa ba wanda ke canza mu'amalar shi ta yau da kullum fifala akan sauran kwanaki. Wasu malamai sun yi muƙarana kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah sun yi ƙoƙari su yi muƙarana tsakanin su da kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan wa'anda manzo Allah subhanahu ta'ala ya faɗi cewa Lailatul Qadr a cikin su take kuma ta fi alfi shahar. Aka ce wa'annan dareren su wa'annan ranakun su. Amma wannan ƙoƙarin haɗawa ne, amma ba shi zai nuna cewa dareren ashru Zulhijja ba su da daraja ko kuma na Ramadan sun fi su falala ba. Abinda malamai sun yasa suka yi wannan saboda kowane ka dage ka yi, amma la shakka cewa Allah su ta'ala da ya yi rantsuwa cewa ya yi ma wa layalin ashir, dareren ya ambata. Kuma gaba ɗaya malamai sun fi mafi yawan jumhur kamar yadda Ibn Kathir yake cewa wa huwa sahihu, shine ingantacciyar magana cewa wa layalin ashir ana nufin ashru Dhulhijja. Kun ga nan ma layali ka ambata, wanda zai nuna da dareren da ranakun dukkan su lokuta ne masu kima masu daraja a wajen Allah subhanahu wataala, wanda ya wajaba ga musulmi ya dage wajen neman su. Sannan idan Allah subhanahu wataala zai girmama lada a cikin ranaku, ba abin da zai hana a girmama shi ga wanda ya qiyamul layl Ya ambaci Allah, ya raya dareren waɗannan ranaku. Don haka da dareransu da yininsu duka lokuta ne masu falala, kuma sun fi kowane yini falala. Abin da bugu da ƙari cewa su ashru a Ramadan ba wata magana da ta zo cewa musulmi ya ce sun fi sauran kwanaki ko sun fi sauran darerai, amma dai akwai Lailatul Qadr da tafi khairun min alfi shahr. Khairun min alfi shahr ɗin nan tafi wata 1000 alkhairi. Wannan ba a faɗa maka yawan alkhairin su ba, an ce sun fi duka dareren duniya. Sai suka yi saɓani, shin hadda Lailatul Qadr ko ba Lailatul Qadr a ciki? Abin da nake so mu kai akan shi shine cewa kula da waɗannan kwanaki da dogewa akan ibada a cikin su, ba wanda ya san wannan hukunce-hukunce da waɗannan bayanai da hadisai da suka zo a ciki. To don haka mai muhimmanci suna bayarwa, sawa'un Ramadan kan ko kuma wa'inda Allah subhanahu ta'ala ya bayar kamar Lailatul Qadri, fa'idan su a wajen bayi kamar yadda ya zo a cikin Ibn Asakir da yake magana akan Lailatul Qadr. Tarikh Ibn Asakir ya kawo isnadi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Allah subhanahu ta'ala ya kalli al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ƙarshen zamani, wanda manzo Allah ya faɗa mana cikin Sahih Bukhari cewa shekarun al'ummar sa ba sa wuce 60 zuwa 70, da wahala a samu wanda ke ta'ala ya yanka hanzari ga duk wanda Allah ya faɗa mana cewa a ranar kiyama. So wannan idan ba a samu irin wannan alkhairai ba, to ba za mu iya cimma ibadar wanda ya ibada a cikinsu a can wannan lokaci ba. Ya yi shekara 1000 yana bauta wa Allah subhanahu ta'ala, kai shekara 60 kai kawai ko 70 ka koma, bayan da za a yi ka cimma ladan shi da ibadar shi. To amma idan Allah subhanahu ta'ala ya baka irin wa'annan falaloli da irin wa'annan kwanaki ashrul awa'il na Dhulhijja, ka ribace su kai abin da ya ninninka baka san iyakan shi ba, domin ba abin da Allah subhanahu ta'ala ya faɗa a cikin cewa ciki, amma iyaya baka sani ba. Gwagwadon ka, gwagwadon tsoron Allah ka a ciki, gwagwadon takawanka a ciki, Allah subhanahu ta'ala zai girmama wannan ladan ya gwababa maka ita. Su don haka haka ya bamu irin Lailatul Qadr. Idan ka dace an ce maka khairun min alfi shahr, baka san iya abin da za a tsaya ba alfi shahr, wanda alfi shahr ɗin nan malamai suka ce shekara 83 a lissafi. So kaga idan ka samu shekara 10 zuwa 15 a rayuwarka, Allah ya dace da kai kana dacewa da Lailatul Qadr, ka samu 80 so uku, a 83, shekara 83 har so 15, su za ka ga cewa ladar da za ka samu ta alkhairai ranar alkiyama za ta wuce ladan al'ummomin da suka gabata da nisa. Wannan son Allah subhanahu wa ta'ala ga wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da son da yake ma annabin wannan al'umma yasa ya bamu wannan alkhairi. Don haka amfanuwa da wa'annan kwanaki ba ƙaramin garaɓasa ba ce, ba ƙaramin alkhairi ne mutum zai je ranar alkiyama ya riska ba a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, cewa ina ma ya samu wannan, ina yi wannan falala. Ibadan da ka da qalilan kwanakin wannan aka ce ma ayyamun ma'lumat, ka dage kai amfani da su iya amfani.
70 ayi daraja. Allah subhanahu ta'ala kaɗai ya san abin da zai samu. Don haka yana loke buƙata. Fita batun saɓanin Islam ya azumce su ko bai azumce su. Ya isa manzon Allah cewa ayyuka gari a ɗaya gudun da muhimmanci wannan yamin ma'aita ambaton Allah subhanahu ta'ala a cikin wannan kwanaki. Na biyar, Allah sallam kamar ya ce ya yayi Allah subhanahu ta'ala ya yayi ya kankare zunubin shekara biyu da wadda ta gabata wadda za a tunkara da wannan azumi. Ayyuka na gari ka sani lokacinta. Farilla wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a cikin hadisul qudsi da ya roto daga Ubangiji cewa wa ma taqarraba ilayya abdi, wanda nake so irin yayi ayyukan da na wajabta masa. Don haka nan kuma ishara da luraswa mai muhimmanci ga 'yan uwa da yawa, mukan ba salloli na filfili, amma sai ka sami muna da kasala, musamman maza, wajen halartar jam'i da ba su muhimmanci, wanda sallar farilla ɗaya ta fi duk wata nafila da za mu yi, ta azumi ce ko ta wato sallah ce. Yanda za ka dage da kusantar da kai ga Allah subhanahu ta'ala a cikin wa'innan kwanaki, za ka dage da azumin nafila, to kafin komai ka dage da yin sallan farilla a cikin jam'i a cikin lokaci. Ka samu wannan dagewan shine farkon abin da za ka samu daraja da kima da ninninkawa. Domin kamar da malamai suke faɗa, takbiratul ihram guda wadda kake yi ta sallar asuba ta fi duk qiyamul layl inda za ka yi. Shi yasa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya halarci sallar asuba a cikin jam'i, to kamar yayi za a bashi kamar yayi ladan qiyamul layl. Wanda ya halarci sallar isha'i a cikin jam'i za a bashi kamar yayi rabin qiyamul layl, rabin dare. So don haka wannan yana da muhimmanci mu san hukunci ko kuma muhimmancin sallar farilla da kuma idan aka kwatanta ta da sallar nawafil. To kada mu daddage akan yin nafilfili, ana samun wannan a Ramadan, mutum yana son ya samu tarawih, yana son ya samu tahajjud, amma sallar farilla a zahar na asar yana bacci a yi su, magriba bai damu ba ya tashi ya sami cikin jam'i ya tsaya buɗe baki har sai lokacin sallah an sallame sallah duk bai yi ba, sallah asuba yayi qiyamul laili yayi bacci ya kasa samun sallah asuba. So wannan duka kuskure ne da kuma rashin sanin ainihin yadda makamar samun lada take a wurin Allah subhanahu wataala. Ka fara tsaye da farillai, sannan na filfili su biyo baya. Duk wanda ya tsaye da farillai iya tsayarwa, to zai samu falalar da ake nema a cikin waɗannan kwanaki masu albarka. Daga cikin ibadu waɗanda ake buƙata a cikin waɗannan kwanaki shine layya, wadda mun san hukuncinta, malaman fiqh suna akan hukunce-hukuncen layya, wadda ita ma tana cikin ibadojin da ake gabatarwa, wanda hadisi ya tabbata cewa manzon Allah sosai ya ce a cikin kwana 10 su kuma afdalu ayyamid duniya yawmun nahar. Cikin kwanakin ranar kun duniya gaba ɗaya, shi kuma rana ɗaya tilo wadda tafi kowace daraja ita ce ranar Idin Adha da muka sani, yawmun nahar, wanda galibi mutane mukan shagaltu a cikin me abubuwa, harka ta hidimomi, ba a ambaton Allah, ba a komai. Ranar haka ake bari ta wuce, wanda ita ce kuma tafi kowace daraja, wanda ita kuma mafi darajar aiki a cikinta a wannan ranar shine zubar da jini, wato yanka abin layya shine mafi girma a wajen Allah subhanahu ta'ala a cikin wannan kwanaki. Don haka shi ma yawmun nahar, wanda shine mafi daraja, mafi girman yini a wajen Allah subhanahu ta'ala, yana cikin wannan kwanakin, kuma abin da ake so a yi shine yanka dabban layya. Wanda dabban layyan nan ibada ce wadda Allah subhanahu ta'ala ya sanya ta ga bayi. Wasu malamai suna ganin ta wajibi, amma mafi ingancin magana akan cewa sunna ce mai ƙarfi, wanda Allah subhanahu ta'ala baya son mutum ya mallaki halin da zai yi ta kuma bai yi ta ba. Daga cikin ibadojin da ake buƙata a cikin wannan yini, wayannan kwanaki masu daraja masu albarka, shine takbir, kabarbari. Tun daga shigan watan Zulhijja za a dinga kabarbari, wanda ake cewa takbirat al-mutlaqa, kabarbari waɗanda suke sake a ko ina kake kana Allahu akbar, Allahu akbar, kuma ana so a ɗaga sauti da su. Maza su ɗaga sauti a lunguna, a layuka, kada a yi shiru da baki, domin ranaku ne waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya ambaci cewa yana son a fitar da ambaton shi, wato a ambace shi kowa ya ji. Don haka duk inda zaka biya Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, a ko ina kake kada ka gafala da lahaza ɗaya, kabara ɗaya da zaka yi Allahu akbar, baka san abin da Allah subhanahu ta'ala zai baka a ciki. Cikin wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ji wani yana kabarbari na Allahu akbar, Allahu akbar, manzo Allah ya ce wajabat, ta wajaba gare shi, ma'ana ya samu aljanna. Ba wani mai kabbara da zai kabbara a cikin wa'annan kwanakin face an mashi bishara da aljanna, kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi wanda malamai suka hassana. So da haka kabarbarin nan da kake gani, duk da kana ganin ƙaramin aiki ne Allahu akbar, amma gafala da rafkanuwa ta shaidan zai sa mutum ya gafala ba tare da yana yin su ba, kuma ɗaya daga ciki ta fi maka duniya da abin da ke cikinta. Ka samu tasbiha da kabbara ɗaya a cikin takaddanka ranar alkiyama ya fi maka duniya da abin da ke cikinta. So da haka cikin abubuwan da ake buƙata kabarbari. Daga cikin abubuwan da ake buƙata kuma a cikin wa'annan kwanaki shine kabarbari waɗanda suke muƙayyadai, wato akwai kabarbarin da aka samu lokaci musamman bayan salloli, wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗi cewa mafi wato ingancin zantukan malamai a cikin wa'annan kabarbari shine a fara su daga ranar Arafa da sallan asuba, wanda su ƙare a rana ta ƙarshe ta ayyamu tashrik, wato bayan sallah da kwana uku bayan sallar la'asar, tare da cewa akwai maganganu akan mazahib Maliki da sauransu akan yaushe ne, amma dai tattara hadisai da bayanai, akwai hadisin Ali ibn Abi Talib wanda wasu malamai sun inganta shi, akwai hadisin Abdullah ibn Mas'ud cewa daga asuban ya ranar Arafa ake yi har zuwa ƙarshen ayyamu tashrik, ayyamu mina, wanda kuma ana koyi da mahajjata ne a cikin su, shi yasa shi ma mazauni gida zai dinga yi duk bayan sallah a ɗaga sauti da kabarbari, ba sai an yi kabarbara jama'atan ba cewa mutane wani ya faɗa ana bi bayan shi, a'a kowa ya ambaci Allah subhanahu ta'ala a wannan lokacin, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Don haka wa'annan su ne ayyuka wa'anda Allah subhanahu ta'ala ya fi so a yi a cikin wa'annan kwanaki. Amma duk sa biyayya ga iyaye, kyautatawa makwabta da ƴan uwa, yin sadaka, bin mai kiran sallah idan yana azan, karatun alkur'ani, saukar alkur'ani, duk abin da muka san cewa alkhairi ne Allah subhanahu ta'ala yana son shi. Haɗuwa da ƴan uwa a taimaka ma mabukata, a yi wani aiki na alkhairi, a gyara masallaci, a tsaftace masallaci, duk wani abu da ka sani yi ƙoƙari ya zama a kwanakinka wa'annan Tun daga farkon su har ƙarshen su ka shagaltar da su da da'a Allah subhanahu ta'ala da biyayya ga Allah subhanahu ta'ala. Kada ka yadda wani lokaci ya wuce ba tare da kana wata ibada ba. Sannan duk abin da za ka yi, ka yi ihtisabi, neman lada a cikin shi. Lokacin da kake wannan aiki na wato ambaton Allah ne ko na karatun Qur'ani ne, ka dinga ƙudurta cewa kana yi domin samun wannan falala da alkhairi wanda Allah subhanahu ta'ala ya ce ya fi son abota mashi a cikin wa'annan kwanaki. Mace a gida, aikin abincin da take yi da duk hidimar da take ta yi ihtisabin cewa aiki ne amalu khair, kuma Allah subhanahu ta'ala yana son shi. Duk abin da za ta faranta wa iyalanta da mai gidanta, ta kasance ta san cewa wannan amalu khairin ne a ciki, tana neman ladan shi. Wani nashirin ilmi, yaɗa ilimi da za ka yi, kana fatan cewa ka samu wannan ladan ta cewa amalu khairin ne. Isar da wato buƙata zuwa ga wanda zai iya biya mashi buƙata, amalu khairin ne. Wannan aiki ne wanda Allah subhanahu ta'ala ya so. Duk cewa Allah yana so, kada ka yi ƙasa a gwiwa wajen zartar da shi da gabatar da shi a cikin waɗannan kwanaki alfadilat masu falala. Daga cikin abin da mutane suke gafala, kamar yadda na ambata, shine yawmun nahar, ranar layya, wadda da yawa mutane sukan shagaltu da abubuwa a cikin wannan yini, duk da cewa alkhairin shi, bal hadda ayyamut tashrik gaba ɗaya. Domin ya zo a wata riwaya cewa ayyamut tashrik ayyamu aklin wa shurbin wa zikrullahi azza wa jal. Ayyamut tashrik, kwanaki ukun da ake yi bayan sallah, waɗanda duk ya halatta a yanka dabba a ciki, Mansur ce kwanaki ne na a ci abinci sannan a ambaci Allah a ciki. So lokuta ne da za a ambaci Allah subhanahu ta'ala a cikin wa'annan kwanaki, ba lokuta ne da za a shagaltu ba. Banda wannan ambaton Allah muqayyad, mutum ya kasance yana ambaton Allah, yana istighfari, yana tuba a cikin wa'annan kwanaki. Kada ya yadda wa'annan kwanaki su wuce cikakkiyar amfanuwa bayan da Allah subhanahu ta'ala yake so. Kamar yadda muka ambata a farko cewa wa'annan falala da Allah subhanahu ta'ala yake ambata a cikin wannan alkhairi ne gare mu, mu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga ce da wato wadda muke samu ƙarin lada da ƙarin daraja a wajen Allah subhanahu ta'ala, musamman kamar yadda wasu malamai suke amma a cikin ashhurul hurum. Mun san ashhurul hurum watanni ne waɗanda Allah subhanahu ta'ala yana ninninka azaba ga wanda ya saba mashi a ciki. Allah subhanahu ta'ala ya faɗa cewa inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha, daga watanni huɗu waɗanda suke hurum, fala tazlimu fihinna anfusakum a ciki. Zalunta kai Qad Ahmad ne duka zalunci kanka a cikin waɗannan kwanaki, in ji Allah subhanahu ta'ala, ana maka kashedi, an ja maka layi. Malamai suka ce zalunci duk nau'i na zalunci, zalunci ne na ka aikata sabo, ko kuma zalunci ne shirka, ko kuma zalunci ga yin ibada da Allah subhanahu ta'ala ya wajabta maka, ko za barin yin ibada da Allah subhanahu ta'ala, ko kuma zalunci na taɓa haƙƙin wani na dukiya ko mutuncin shi. Duk waɗannan zaluntar kai ne. Allah subhanahu ta'ala ce fala tazlimu fihi anfusakum. Baya an yi wajen wata ɗaya daga shine mutum zai kame, yana ji da ya tuna cewa ana cikin ashhurul hurum, sai ya kame daga sabon da ya niyan yi, ya kiyaye, domin ninninka azaba ake a ciki, ninninka zunubi ake a ciki. To sai Allah subhanahu ta'ala ya buɗe mana wata ƙofa kuma ta ashru al-awail min dhul-hijja, cewa kwana 10 daga ciki na dhul-hijja, bayan an yi wata ɗaya tsakiya sai aka baka kwana 10, shi kuma wanda za a ninninka maka lada da alkhairi. Idan kana jin tsoro, to yanzu kuma an buɗe maka wata taska ta rahama da ake buƙatar ka shaƙi wannan rahama ta Allah subhanahu ta'ala, da Allah subhanahu ta'ala ya arzuta ka da alkhairin duniya da lahira da ba za ka taɓa zama cikin wahala ba idan ka samu wannan dacewa a cikin wa'annan kwanaki. Su da haka 'Yan uwana, kwanaki ne waɗanda ba sa karɓan wasa ko kuma sakaci ko shagaltuwa da wani abu wanda ba alkhairi. Kasancewa ba za a ce amalu khairin ba ne, to ka ƙaurace mashi, ka bari sai waɗannan kwanaki sun fita. Ka bar shi, ka shagaltu da me? Amalu khair, aiki alkhairi, amalu salih wanda Allah subhanahu ta'ala yake so, ka jinkirta shi. So maganan ɓata lokaci wajen ko kuma shagaltuwa da wani abu wanda bai dace ba, duk wannan ba naka ba ne. Ka ajiye komai, qira'atul Qur'an, zikiri, ambaton Allah, suna nan daban-daban. In ka gama wannan, ka yi wannan, ka yi sadaka, ka yi biyayya ga iyaye, ka faranta wa iyayenka rai, ka sa musu farin ciki, ka sa su ji daɗi. Yi ƙoƙari duk cikin wa'innan kwanaki kada ka tauye a cikin wannan alkhairi. Amma tun kafin nan, ƴan uwa, wannan ba zai samu ba sai mutum ya yi abubuwa guda biyu. Na farko shine shiri da gaske cewa kana so ka amfani da wa'innan kwanaki. Allah ya ga a zuciyanka cewa lalle a shirye kake, kuma ka ɗaura ɗamaran cewa za ka bar komai don Allah, ka yi ƙoƙari Allah ya datar da kai da wannan kwanaki. Allah ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wanda ya yi ƙoƙari yake dagewa domin ya bi hanyar Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ce za mu shirye da shi hanyar mu. Amma idan mutum bai sama kanshi ba, bai damu ba, bai ɗauke su da kima ba, to za su wuce ba tare da ma ya san sun wuce ba, kuma ya hasaran su kenan. Waɗanda ya samu ladan shi kuma ya samu ladan su, Allah kaɗai ya san iya abin da Allah ya ninninka masa. Na biyu, addu'a da roƙon Allah subhanahu ta'ala da dogewa da kuka gaban Allah subhanahu ta'ala, kana fatan Allah ya datar da kai da aikin alkhairi a cikin waɗannan kwanaki. Ya datar da kai, don Allah subhanahu shi ke datarwa, shi ke shiryarwa, shi da mutane, wato ka samu kuzari da ya muka muwafaka da datar da kai wajen ka amfani da waɗannan kwanaki. So sai ka yi wa Allah subhanahu ta'ala addu'a subhanahu ta'ala, kana fatan Allah subhanahu ta'ala ya shiryar da kai domin ka samu waɗannan alkhairi. Mu tuna da wasu ayoyi guda biyu. Allah subhanahu ta'ala ya ce wa man yu'azzim hurumatillah fa huwa khairul lahu 'inda rabbi. Duk wanda ya girmama hurumomi na Allah subhanahu ta'ala, iyakoki na Allah subhanahu ta'ala da Allah ya sa, to shine alkhairi gare shi wajen ubangijin shi. A wata aya ce wa man yu'azzim sha'air Allah inna yaji wa da Allah ya sanya ga bayinsa abubuwan da Allah ya girmama, sha'air inda Allah ya girmama, shi ma ya girmama su, to wannan yana nuna cewa akwai tsoron Allah subhanahu ta'ala a zuciyar shi. Me ma'anar ta'zimi sha'air Allah? Duk lokacin da ka tashi ka shagaltu da wani abu wanda ba abun da Allah ke so ba a cikin waɗannan lokutan, ka tuna cewa waɗannan fa daga cikin ayyamun lahi ne waɗanda Allah ya fi so, sai ka dina. Kenan yana nuna cewa akwai kiman su a cikin zuciyanka. Na cewa wani aikin alkhairi zai ya zo yana neman ya kubuce maka, sai ka tuna cewa fa ba inda za ka samu ladan aikin alkhairi duk shekara da za ka yi sama da wannan, to sai ka dawo ka yi wannan aikin alkhairi. Ka yi niyan ba da sadaka ne, sai ka wuce baka ba da sadakan ba, dawo ka ba da sadakan nan. Ka yi niyan yin wani aikin ibada ne, sai ka ce kai bari dai sai jibi, bari gobe na yi. A yi ƙoƙari ka yi saboda ka tuna ne. To wannan shine ka yi ta'azim sha'air Allah, ka yi ta'azimu hurumatillah, ka girmama wato abubuwan da Allah subhanahu ta'ala yake girmamawa, kai ma sai Allah subhanahu ta'ala ya girmama al'amarinka kuma ya gwaba ladarka. ‘Yan uwa masu albarka, wa'annan kwanaki masu alkhairi kamar yadda na ambata a farko, ba wanda ya san alkhairin su sai wanda ya san su. Su don haka shi ya sa muka shakkai da ke cikin su domin watsi da su ba. A nan zan dasa aya. Abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ladan shi, kuma Allah subhanahu ta'ala ya yafe mana. Allah subhanahu ta'ala ya datar da kai da ke cikin wa'annan kwanaki, ya nisantar da mu daga dukkan wato saba wa Allah da kaucewa tafarkin Allah subhanahu ta'ala a cikin wa'annan kwanaki, ya gwababa ladan mu, ya girmama ta, kuma ya sa mu yi abin da ya yarda da shi. Nan zan dakata, zan bar Malam Abdulaziz wanda zai ta'aliki a wannan muhadara bi idhnillah azza wajal.
Amin. Amin.
Allah subhanahu ta'ala ya karɓa mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
جزاكم الله خيرا وبارك فيكم ونفع بما قدمتم. Muna roƙon Allah tabaraka ya samu amfana da mi masu tsada da malam ya tunatar da mu. Babu shakka a wannan waje ta hanyar yin amfani da wannan kafa na zamani abu ne wadda ya kamata mu yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya datar da mu zuwa ga yin hakan. Kuma in muka yi la'akari da wa'innan dalilai da suka zo game da falalan wa'innan kwanaki 10n farko na cikin wannan wata mai alfarma, za mu ga cewa wannan haɗuwa da muka yi cikin wa'innan mintuna da muka haɗu a nan har zuwa lokacin da za mu kawo ƙarshen wannan muhadara yana da cikin ayyukan da suka fi soyuwa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda ya zo cikin hadithi da malam ya tunatar da mu. Amma ɗaya daga cikin abubuwa masu muhimmanci wadda kullum nakan so na ja hankalin ‘yan uwa duk lokacin da na samu daman yin hakan shine muhimmancin jajircewa, dagewa, rashin gajiyawa wajen halartan inda ake ambatan Allah, wajen halartan inda ake bita akan abin da ya shafi addini. Babu ka duk mutumin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa wannan yayi yawa cikin rayuwar lashi wadda rashin alkiyama cikin kyawawan ayyukansa, kuma ya ji daɗin ganin hakan, kuma ya nadaman da ya sani da ya yawaita wato halartan ire-iren waɗannan wajajen. Wa'annan kwanaki da malam ya tunatar da mu, babu shakka dukkan ku za ku yadda da ni cewa mafi yawan mutane ba su san muhimmancin wa'annan kwanakin ba. Domin haka mu da muka halarci wannan karantarwa, maluma suna ta yin tunatarwa nan da can, nan da can. Amma zahirin al'amari idan muka yi la'akari da yanayin mutane, za mu ga cewa mutane lallai suna bukatan a wayar musu da kai. Wa'annan lokuta ne masu tsadan gaskiya cikin rayuwarmu. Ba zai yiwu ba, babu mutumin da a cikinmu zai sake shaida irin wa'annan kwanakin a rayuwarsa sai dai mutumin da Allah ya jinkirta ransa zuwa shekara mai zuwa. Shi yasa maluma suke ce mai afdalu ayyami duniya, a duniya gabaki ɗaya babu ranakun da suke da falala irin wa'annan kwanakin. Kaga kamar yadda malin ya faɗa ɗazu cewa idan ka duba ka kiyasta da darurrukan Lailatul Qadr, domin akwai darurrukan kwanakin Ramadana, wayansu maluma sukan ce wayannan kwanakin yini sun fi falala akan yinin goman ƙarshen watan Ramadana, amma darurrukan watan Ramadana sun fi falala akan wannan domin a can akwai Lailatul Qadr. Amma idan kai la'akari da kasancewar Lailatul Qadr, shi can an faɗa maka ladar da zaka samu, can an faɗa maka iya yawan girman aikin da mutum, wato alkhairin da ke da mutum ya dace da daren Lailatul Qadr. Amma wannan wajen kawai nassoshi da suka zo, dalilai da suka zo, buɗe suke, sa'an nan kalmomi ne da aka yi amfani da su cikin wa'annan nusus ɗin da suka zo cikin wa'annan hadisai da ayoyi da suke nuna zuwa ga cewa wa'annan kwanaki ne masu girma, kwanaki ne masu falalan gaske. Kaga kenan ba za ka haɗa shi da abin da aka faɗa maka yawan falalarsa ba Da abin da an nuna maka falalarsa amma kuma an bar shi a buɗe, ba faɗa maka yawan falalarsa ba. Da haka yana daga cikin abubuwan da 'yan uwa mazanmu da matanmu, yana daga cikin abubuwan da ya rataya a kawunanmu mu wayar da mutane, amma ya zanto sanadiyyarmu, sanadiyyar faɗakarwanmu da za ki yi wa wata baiwar Allah, ko kuwa za ka yi wa wani bawan Allah, ko kuwa ta kafofi da muke da shi, Facebook ne, a'a WhatsApp status ne, wani bai taɓa sani ba. Akwai mutane da yawa waɗanda zuwa wajen da ake ambatan Allah bai dame su ba. A gidajensu abin da suke kallo ba wazuzzuka, babu komai, duk waɗannan abubuwan bai dame su ba. Sanadiyar status ɗinka sai ka ga wani Allah ya datar da shi, ya samu amfanin waɗannan kwanakin, sa'an nan ya zanto cikin mizanin kyawawan ayyukanka. Wannan yana daga cikin abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙawata wannan addinin da shi, wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Shi yasa da yake ayoyin Alkur'ani da sunnonin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama tamkar haske suke. Za ka ji ayoyi yau ɗin nan, wannan zaman da muka yi, wayannan ayoyi da hadisai da malam ya karanta yau, da za mu ce mu sake haɗuwa sati mai zuwa, ya sake maimaita irin wa'annan maganganun, sai ka ji kaman a lokacin kake fara jin su, duk da cewa ka ji su a da, ka sake jin su a da, domin wa'annan maganganu ne wanda ba na mutane ba ne, maganan Allah ce da kuma maganan manzon Allah alaihi wa alihi wa sallama, suna tattare da haske. Domin haka mu yi iya iyawar mu, banda mu ƙoƙarin da za mu yi na wato yin amfani da wayannan lokutan masu tsada, muna zaune ne, muna tsaye ne, muna tafiya ne, muna wajen aiki ne, abu mafi sauƙi kuma wadda ke tattare da lada masu yawa, wadda bai buƙatar alwala ko kuwa sai ka shiga masallaci da makamancin hakan. Zikrul mutra sare maka salati da kai manzon Allah kama Ibrahim wa ala ali Muhammad wa salatin da zaka yi cikin waɗannan kwanakin su ne suka fi soyuwa zuwa ga Allah tabaraka wa akan duk wani salatin da zaka wannan cikin tunanin mu cewa idan kai ka furta kalman la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamdu qadir, wannan zikirin da kai ɗin nan a cikin wannan kwanakin shi din ne muke yi kafin waɗannan kwanakin su shigo fa, amma kuma a fi zikirin a cikin waɗannan kwanakin fiye da kwanakin da ba wannan ba. Kalimatani subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim, wayannan kalmomin ta ba a yanzu ba Allah Tabaraka wa ta'ala ke san su, dan tasbihi ne, tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala ne, to Allah ya fi san su a cikin wayannan kwanakin. To mu yi iya iyawar mu ƴaƴan uwa, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala halicce mu ne na manyan las wa'in mahatat kusan karewa na muna ko ta da mu ta aiwawan nan ka alba mana baki ɗaya ya amsa addu'o'in
Ta'ala.
Daga wuta ‘yan uwa da suka godiya Allah subhanahu
Khairan. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.